Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, na ji bayananka kuma na gode ƙwarai da gaske. Kuma da haka ma aka ake buƙata idan mutum ya ji wani abu ya tuntuɓi inda asalin magana ta fito. Don wasu lokuta za ka ga a social media ko a TikTok ba a sakin cikakkiyar magana saboda iya ɓangaren da mai buƙatar maganan yake iya nan yake ɗauka. Ita wannan matsala na tattauna ta ne da faɗi, kuma na kawo adilla da maganganu guda biyar na malamai dangane ga kowa ra'ayin da ya faɗa akan tashin mutum ya yi sallah. Na kawo ra'ayin malamai na farko waɗanda suke ganin wajibi ne a tashi mutum idan lokacin sallah ya yi. Sun kafa hujja da wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan, cewa ai taimakekeniya wajen aikin alheri, kuma idan mutum an tashe shi yayi sallah, an taimake shi yayi aikin alheri. Nan kawo maganganu malaman da suke ganin a'a, ba za a tashe shi ba mutuƙar yana yin bacci, saboda sun kafa hujja da hadisin da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mutum uku an ɗauke musu alƙalami: mai bacci har sai ya farka, da mahaukaci har sai ya warke, da kuma yaro har sai ya balaga. Suka ce lokacin da shi yake bacci babu alƙalami a kansa, saboda haka sai a bashi har sai lokacin da ya tashi sannan ya gabatar da sallarsa, domin shi yana da uzuri na shari'a. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya farka daga bacci to ya yi sallarsa, shine lokacinsa. Da kuma wanda ya manta, man nasiya an salata aw nama anha falyusalliha idza dhakarha fa innahu lawaqatuha fala kaffarata lahu illa zalika. Sannan kuma malamai na uku waɗanda suke ganin in mutumin, sun yi tafsili, in mutumin ba shi da lafiya ko ya sha magani, likita ya ce ya kwanta ya bacci, to suka ce wannan saboda yana da wannan larura ba za a tashe shi ba har sai lokacin da ya farka da kansa. Malamai na huɗu kuma suka kawo cewa idan wato mutum ya kwanta ne a lokacin da ya kamata ya baccin, ma'ana kafin shigar lokacin sallar farilla ya kwanta, to saboda haka sai ya zama kuma lokacin sallar farilla ya shigo. To suka ce in lokacin sallar farilla ya shigo kuma an san dama ba mutum ne mai sakaci ba, to kuma ya ba da umarni cewa a tashe shi, ma'ana ya ba da umarni a tashe shi, ko an tashe shi ba zai shiga wani yanayi na daban ba, to suka ce wannan an so a tashe shi, ba wajibi ba ne. Su ma akwai waɗannan maganganun malaman. Sannan malamai na biyar kuma su ne waɗanda suke ganin sai idan an gaya wa mutum kafin a tashe shin in lokacin sallah ya zo a tashe ka ba wata matsala, baka cikin wata damuwa ko wani abun nan, ko kuma yara ne ko kuma mata ne suke ƙarƙashin mutum, ko kuma an ga mutum gafalalle ne dama yana yin bacci ne don ya kuɓutar da sallar, to wannan sun ce wajibi a tashe shi ya sallah. So waɗannan su ne maganganu guda biyar waɗanda kuma duk suna nan a littattafai na malamai. Na san masu nazari da bincike ko ma sacin kai ma za ka samu waɗannan bayanai. Hal yuqazu ahadun lissala, yuqazu ahadun lissalati, makamantan.